To madalla, duka dai waɗannan daɗaɗɗen fayafaye ana kawa ne domin ku masu kallon mu.
Kada kuma ku manta, suna zuwa muku ne cikin wannan shiri na Barka da Safiya daga nan tashar Farin Wata sha kallo, tasha domin iyali. Har yanzu dai za mu koma zuwa ga shalkwatan namu inda za mu karɓo shirin Hannunka Mai Sanda.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Hannunka Mai Sanda. Shirin Hannunka Mai Sanda shiri ne da ke tattaunawa akan matsaloli ko ƙalubale da ƙasa ke ciki da kuma sanin hanyar da za a bi domin a samu mafita. Mukan gayyaci baƙi na musamman a cikin shirin domin mu tattauna da su don sanin hanyar da za a bi a samu mafita. Sunana Salisu Ibrahim Gadas. A yau ma dai a cikin shirin muna tare da wani babban baƙo, wato Muhammad Muktar Umar, wanda ɗan jarida ne kuma babban edita ne a gidan jaridan nan mai suna Delight Newspaper. Malam Muhammad Muktar, muna maka barka da shiga cikin shirin. To masu kallon mu, a maudu'in da za mu duba a wannan sati abu ne wanda ya shafi janye tallafin mai da aka yi a ƙasa tun farkon hawan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Mafi yawanci janye tallafin nan ya kawo abubuwa da dama a cikin ƙasa, sannan kuma har yanzu ba a san shin wannan janye tallafi, an dai faɗi cewa janye tallafin nan yana da fa'idodi, yana da ma'anoni, amma har yau dai mutanen ƙasa ba su ga wani ci gaba da aka samu bayan wannan janye tallafin man da aka yi a ƙasar nan Najeriya ba, inda wasu 'yan majalisu ma suke ikirarin cewa za su tuhumi shi shugaban ƙasar Najeriya domin jin yaya aka yi da wa'annan kuɗaɗe da aka tara ta sanadiyan wannan janye tallafin mai. Malam Muhammad Muktar, ka ji maudu'in da muka ɗauko a wannan sati, ganin yadda janye tallafin nan ya jefa ma ƙasar gaba ɗaya cikin wani hali na ha'ula'i, wanda tun farkon janye tallafin man har yau abubuwa sai hauhawa suke, babu wani abu da za a ce gashi an samu sauƙinsa har yanzu maganan nan da muke. Sannan kuma kafin a janye tallafin man nan mun ji ana ta cewa wannan janye tallafin shine abin da ya fi zama fa'ida ko kuma shine ci gaba a ƙasar, wanda har yanzu al'umma sun kasa ganin wani abu guda ɗaya wanda za a ce an same shi ta sanadiyar wannan janye tallafin man da aka yi a ƙasa. A me kake ganin a hikima ko kuma menene hikimar janye wannan tallafin man da aka yi, kuma da ikirarin cewa janye tallafin shine abin da ya fi fa'ida ko kuma shine ci gaban ƙasa, wanda har yanzu mu kuma ba mu ga wannan ci gaba ba a ƙasa?
To, a'udhu billahi minash bismillahir rahmanir Salisu. A maganar cire tallafin mai ɗin nan magana ce wacce a kullum ita ce muke ta muka samu dama irin wannan ake ta tattauna ta. Kamar yadda ka faɗa, kamar irin ci gaban da aka samu bayan cire tallafin mai ko kuma akasin haka, gaskiya ne. Ta wani ɓangare za mu iya ce ita gwamnati, a ɓangaren gwamnati ta ga ci gaba. A misali, idan muka duba yanayin kuɗin shiga tun daga cire tallafin mai zuwa yanzu, a kowane wata kuɗin shigan nan daɗa ƙaruwa yake yi. To amma ba a nan ne gizo yake saƙan ba. Idan an samu wannan kuɗin shigan da ake samu, menene aka tsara za a yi da shi? Menene ake yi da shi? Domin talakan da aka cire masa tallafin mai ɗin nan a ya ga sassaucinsa. Wannan shine abin da ya kamata a ce an tambayi gwamnati. Na ji daɗi da su 'yan majalisar tarayya suke magana cewa za su binciki gwamnati. Ƙwarai wannan abu ne mai kyau. To amma kuma wani lokaci a Najeriya kusan mun zo matsayin da bincike irin wannan ɗan Najeriya ba baya ganin shi a matsayin wani abu.
Bai tasiri.
Yau ko wani abu ne ya faru ɗan Najeriya aka ce za a yi kwamiti, gani yake wannan abun ya sha kenan. To gaskiya maganar cire tallafin mai kusan an yi ta maganganu tun lokacin tsohon gwamnatin shi tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari cewa cire tallafin man nan shi ya fi. To amma saboda ƙarshe ya zo yana ga cewa daga ƙarshen mulkinsa kamar alamun cewa ya hango cewa idan ya cire tallafin man nan ko ya ayyana cewa ya cire, alamu yana nuna cewa ba zai cika da kalmar shahada ta siyasa ba.
Shi yasa bai aiwatar ba sai da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zo a ya aiwatar da shi, wanda babu wani shiri da aka yi na cewa in an cire tallafin man nan ga abubuwan da ya kamata a yi, ga abubuwan da ya kamata a yi domin kar a shiga wani hali. Ba a shirya komai ba aka zo aka ce an cire tallafin man nan.
A ranar farko ma.
Kuma a ranar farko da aka rantsar da shi. Su kuma wato wani lokaci talakawan Najeriya su kansu suna ba wa gwamnati gudunmawa wajen ta'azabtar da su. Idan na faɗi haka, an yi ta yaudarar mutane cewa tallafin man nan fa da ake bayarwa wasu mutane ne ƙalilan 'yan siyasa manya suke cinye wannan kuɗin.
Haka aka yi.
Yawwa, so 'yan Najeriya suka yi ta, har talakawa suka yi ta fitowa, ana ta ce kucan a in dai haka ne a cire, a cire, a cire. Suna azurto Aka goyi bayan cirewa, a cire, a cire, saboda suna azurta kansu.
Aka goyi bayan cirewa.
To wannan lokacin a matsayin mu na 'yan jarida mun yi ta maganar cewa a to in dai har wasu mutane kalilan ne za su dinga cinye kuɗin a tallafin mai da ake bayarwa, wannan mutanen nan ba su kai kila 5% da ake da shi na 'yan Najeriya ba, kuma a kasa hukunta su, a kasa yi musu komai. So ni ina ganin dan an cire tallafin mai din ma ba wani ne, wasu ne kalilan kila wanda ba su kai ma wa'ancan yawa ba, su ma za su sake amfana. Wanda kusan abin da muke gani yanzu kenan, a cire tallafin man nan ya samar da ci gaba na mai haƙar rijiya ga musamman 'yan kasuwa masu a harkar mai ɗin nan. Barantana duk da dai suna ta maganganu cewa su ma yanzu ba wata riba suke samu ba, in dai ba man nan sun sai da shi 1,000 ko sama da haka ba, su ma ba wani riba suke samu ba. So gaskiya wannan cire tallafin mai da aka yi, 'yan Najeriya wasu daga cikin talakawa sun goyi baya, kuma an cire tallafin, yau kuma su ne suke ta koke-koke, su ne suke ta koke-koke. Ita kuma gwamnati ta cire tallafin mai, bata shirya yin komai ba, bata shirya komai ba. Ta ɗauki kuɗin da take samu tana raba wa jihohi akan cewa su tallafa wa al'umma. Wannan kuma kowa ya sani cewa jihohin nan, duk lokacin da aka ce gwamnati ta ba da wani abu na araba, siyasa na shiga cikinsa.
Baya kaiwa ma inda
Baya kaiwa, siyasa na shiga cikinsa. Gwamnati nan ta ce ta ba su naira biliyan 5-5 a su je su sayi abinci su raba mutane. Naira biliyan 5-5 nan idan ka lissafa shi, muna da jihohi a 36 da bakwai da babban tarayya Abuja, nawa ne kuɗin? Sannan kuma nawa ne tallafin man da aka cire? Kaga bai kai 2 ko 3% na ma abin da aka cire ba. Duk da gwamnonin wasu daga cikin su mun yi hira da su, sun nuna cewa ma kuɗin nan a zuwa yanzu ba ma biliyan 5 aka ba su ba, biliyan 3-3 ne. To a duk da haka biliyan 3-3 ma suna wasu suna cewa har yanzu nasu bai kai a yadda bai kai hannunsu duka ba. Sun ɗauki kuɗin su ne ma na wani wasu aikace-aikace sun sa sun tallafa, sun sayi abinci, sun taimakawa talakawa. Duk da mun san ba lallai ba ne, kamar yadda na faɗa, siyasa takan iya shiga da sauransu, amma mu dai yanzu abin da za mu yi shine ita gwamnati ta juyo hankalinta. Tun daga aka cire tallafin man nan zuwa yanzu akwai abubuwa ɗaiɗaiɗaiɗai kusan guda uku zuwa huɗu da gwamnati ta ce za ta yi, wanda cewa za a ga wannan shine hanya ɗaya da talaka zai san cewa an cire tallafin mai ɗin nan. A misali, a harkar transport ita ce take shawa talakan Najeriya a tuwo a ƙwarya. Ta ce za ta samar da bus guda 500 ko sama da haka, wanda yake za ta sa su daga nan Abuja misali zuwa kowace jiha. A nan za a sama wa talakan Najeriya a sassauci. Su ma bus ɗin, duk da a baya-bayan nan mun ga wasu daga cikin bus da aka kawo, wanda yake wayannan bus ɗin a binciken da muka yi su ma ba bus ne wanda aka siyo su a sababbi ko masu inganci ba. Bus ne wanda aka yi wasu kamfanuka sun yi amfani da su, aka musu kwaskwarima aka kawo su. To a je ma ɗan Najeriya ya karɓa a hakan. To ba a kawo yawan yadda ake buƙata ba. Ko a nan Abuja za ka tsaya bakin titi kai kila awa guda baka ga irin wannan bus ɗin da ake magana cewa za ta samar wa talaka sassaucin sufuri ba. Barantana a ce yau wanda zai tashi daga nan ya tafi Katsina ko Sokoto ko Gombe, ina zai ga irin wannan bus ɗin? Duk da gwamnatin a satin da ya gabata ta zo tana ce wayannan bus ɗin ma abin da za ta yi yanzu za ta juyar da su ne ba su dinga aiki da iskar gas. Wanda take iskar gas ɗin ita ma mun san cewa babu wani tanadi da aka yi na wata santa wato da za ta iya cewa an yi tanadin juyar da wayannan motoci ɗin.
A banda wannan, a ɓangaren ma'aikata, gwamnati ta yi alƙawarin cewa za ta ba su naira 35,000 na wata 3 ko 6 a matsayin tallafin a raɗaɗin cire tallafin mai inda, ma'ana ɓangaren ma'aikatan gwamnatin tarayya kenan. Wannan shi ma har a zuwa yanzu kusan ma'aikatan suna ce wannan tallafi ne ba su fara ganin sa ba, duk da gwamnati ta ce a watan da ya wuce ne za ta fara biya, amma a zuwa yanzu kusan ba ma'aikacin da tabbatar da cewa sun fara, wato wannan kuɗi ya fara shiga musu. Kaga abu na biyu kenan. Abu na uku, gwamnatin ta ce idan ta cire tallafin mai za ta ba wa 'yan Najeriya naira 25,000 har na tsawon wata 3. Wannan shi ma har yanzu kusan gwamnati bata fito ta yi wa 'yan ƙasa bayani ga hanyar da za ku bi ku ci gajiyan wannan wato cire tallafin mai ba.
Tsarin ba.
Ba a fito an yi bayani ba, sai dai kai ta ganin wasu shafuka na yanar gizo na bogi wanda kusan ma buɗewa 'yan damfara hanya ne, an buɗe musu hanya na cewa ga hanyar da za ka bi ka cika don ka samu wancan gajiya ɗin. Wannan kuma ƙarya ne, ba haka ba ne, domin ita gwamnati har yanzu bata fito ta yi bayani akan cewa ga hanyar da za ka bi ma ka ci gajiyan ba.
Ga hanyar da za a bi ba.
Duk da ita ministan jin ƙai na Najeriya a kwanakin bayan mun ji a wani hira da take yi da 'yan jaridu cewa a baya dama an yi wani abu makamancin haka lokacin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Buhari akan cewa za a tallafa mutane mai a tallafa mutane akan abin na raɗaɗin cutar corona. To ta ce wannan tsari za a bi na wancan rijista da aka yi za a bi domin mutane su amfana, zan an yi mutane mafi yawancin mutane sun yi rijista. To hanyar za a bi a turawa wa'yancan mutane kuɗaɗen. To wa'yanda kuma ba su yi wancan rijista ba a baya ba a faɗi menene matsayinsu ba. To kaga wa'yannan abubuwa da gwamnati ta faɗa ta ce lallai wa'yannan abubuwa za ta bi hanyoyin da za ta bi kenan domin kowane ɗan Najeriya ya ci gajiyan cire tallafin man nan daga ma'aikata zuwa 'yan kasuwa da sauransu. Hatta su kansu 'yan kasuwan nan an yi hira da su, sun kai wa mataimakin shugaban ƙasa ziyara, sun gaya musu cewa za su ba da tallafi na ma wa'yannan bus da ake so karan farko guda 500 a siyo a sa su a Najeriya, za su ba da tallafin mai, za su ba da tallafi domin ɗan Najeriya. To kaga idan 'yan kasuwa suka ce za su ba da tallafin mai, ɗan kasuwa fa yana abu na riba ne. A ita wannan hanya za su bi su fanshe wannan tallafi da suka ba wa gwamnati. So wato su ma sai sun nemi wani abu nasu domin ai ba za su yi don riba ake kunu, ba kawai don su burge gwamnati kawai za su sai motoci su ba wa gwamnati guda 500 ba.
Su ma dole sai sun nemi wata hanya.
To su ma ina wannan batun ya kwana? So kaga dole akwai ayoyin tambaya, dole lokaci ne ya kamata a yi wanda za a gayyato ɓangaren gwamnati su yi bayani wayannan batutuwan a zuwa yanzu ina aka kwana. Dan Najeriya bai san halin da yake ciki ba. Komai da ka sani a Najeriya yanzu, a daga birni har ƙauye, duk abin da ka saye shi da safe da yamma ka koma da tunanin zaka samu ƙarin kuɗi saboda magana saboda tallafi a litar mai har yanzu a Najeriya ba ta da wani tsayayyen farashi, tunda kullum a daɗa samun harhawan farashin dala ake yi, kuma sun ce dama in dai dala ta tashi to dole ne mai shi ma ya tashi. Don kamar yadda shi shugaban 'yan kasuwa na arewacin Najeriya na ƙungiyar man fetur ɗin ya faɗa cewa su suna hasashen nan gaba ma mai ɗin zai iya kai 1,000 ko fiye da haka. Domin me? Saboda yanzu wasu gidajen mai ma a arewacin Najeriya duk sun fara rufewa, saboda ba ma sa iya samun dalar da za su je su sayo mai ɗin nan. To kaga ta ɓangaren dala ɗin nan, kamar yadda a shi CBN gwamna ne yanzu, wato gwamnan babban bankin Najeriya, yake maganan cewa an bar wa dala ma ta nemo wa kanta ko naira ta nemo wa kanta daraja da farashi.
Za a ba da za a ba su.
To wannan ya yi tasiri ƙwarai da gaske. Sannan kuma dalar nan ba kai dan ba Najeriya ne take yi ba, amma ya aka yi Najeriya ta ba wa 'yan kasuwa tabbacin cewa za ta samar musu da wannan dala ɗin? Abin tambaya, dama dalar nan akwai ta ne tana nan a ajiye, yanzu za a ɗauko a raba musu, ko kuma a'a yanzu ne ake ƙoƙarin nemo wa 'yan kasuwa a raba musu? So gaga wato akwai ayoyin tambaya da yawa a ɓangaren gwamnatin tarayya.
Gaskiya ne.
Yawa.
Malam Muhammad Muktar, mafi yawanci al'umma suna ganin cewa kamar yadda ka ambata, wannan tsarin da asalin shugaban ko kuma gwamnatin ta ɗauko wajen ganin cewa an samu tallafi ga al'umma, kamar tsarin ba zai kai ga inda asalin masu buƙatan Wannan tallafin ya isa gare su ba, saboda an sha yin ire-iren wannan. Sannan kuma kamar yadda muka gani a gwamnatin baya, kamar ita yadda ita ministan
Jin kai.
jin kai ta yi magana a baya cewa an samu tsare-tsare kusan irin wannan a lokacin baya. To idan mun duba za mu ga cewa ai ko a lokutan baya inda aka samu matsalan shine wa'anda ya kamata su amfana ko kuma su ci gajiyar wannan tsare-tsaren ba su ke cin gajiyarsa ba, wasu ne daban suke cin gajiyarsa. To haka ma mutane ke ganin wannan tsarin ma da ita gwamnatin nan ta kawo akan wannan tsare-tsaren na janye tallafin man nan, tsarin nan asalin talaka ko kuma al'umman da ya kamata su amfana ba su za su amfana ba. Kana ganin akwai wani hanya da gwamnati ya kamata ta bi domin ganin cewa wa'anda ake yi don su sun amfana?
Akwai hanyoyi da dama, tunda gwamnatin nan ita ce take yi wa mutane katin zaɓe, ita ce take yi wa mutane katin zama ɗan ƙasa, kuma ita ce makarantun da suke yi take ba su shaida na kammala karatu.
Na'am.
Kuma yau kusan ɗan Najeriya ƙalilan ne za ka samu wanda ba shi da asusu a bankunan da muke da su na ajiya.
Na ajiya.
To, kaga idan har gwamnati tana son ta taimaka wa ɗan Najeriya, ta tallafa masa, ta san cewa shi ya san cewa eh lallai cire tallafin man nan ya amfane shi, kaga ba abu ne mai wahala ba. A misali, kamar yadda na faɗa, yau ɗan Najeriya ya wayi gari idan kana da asusu a banki, yau ka wayi gari a wayi gari ka samu ka yi receiving alert yau na naira 25,000 daga gwamnatin tarayya. Sannan za a iya neman alƙaluma, wato alƙalaman mutanen da kuma ba su da wannan asusun a ajiya a bankuna. Kuma za a iya bin su kamar yadda ake ɗaukan akwati a kai har garinsu. Haka za a iya sa wani gwamnatin bankin, babban banki na Najeriya ya yi tsari yadda za a bi mutane har ƙauyukansu a buɗe musu wato abin da ake ce masa wallet account, wannan ko da baka da katin zaɓe, baka da katin ɗan ƙasa, za a iya buɗe maka shi, kuma za a sa maka kuɗi a ciki, kuma za ka cire wannan kuɗin. Kamar yadda a lokacin da tsohon shugaban ƙasa ya wanda muke ce ya yi wa mutane ba zata, ya cire musu, wato ya canja kuɗi a lokacin da yake wato shure-shuren tafiya. Lallai ai mun ga CBN a lokacin ta yi wannan tsarin, ta bi mutane har mazaɓinsu da kuɗi a jaka, kana zuwa ka kawo tsohon kuɗi na 10,000 ko fiye da haka, a baka 10,000, sauran 100,000 a buɗe maka wani account a sa maka.
A canza maka.
So kaga idan har ana so a taimaka wa ɗan Najeriya wanda yake da asusu, kowaye ne kai ɗan Najeriya ne, ka yi receiving wannan naira 25,000 ɗin. In kai ma'aikacin gwamnati ne na tarayya, ka yi receiving wannan 35,000 da gwamnati ta muku alkawari. Wannan kuma ba su da shi, sai gwamnati tsari a bi su har mazaɓinsu, a ce to mun zo ne, wanda ba shi da asusu ya zo, za a buɗe masa asusu a nan yanzu, a ba shi akawun nan masa, a nuna masa yadda in kuɗin nan na tallafi ya shiga ga hanyar da zai bi ya cire. To ni ina ga idan aka bi haka, amma idan aka ce an yi kwamitin rabo ko a za a ba wa gwamnoni su raba wa mutane, kamar yadda na faɗa ne, siyasa tana shiga ciki. Wani jiha ɗin za a ga ba gwamnatin tarayya na APC ne, ila wata jiha za ka ga APGA ce take mulki.
Wasu jihohin da dama ma ba su yi rabon ba.
Saboda haka idan an je sai a ce to irin mutanenmu magoya bayan mu ne su za su ci gajiya.
Su za a ba.
Sai kaga an raba abun ya zama slot, kai ka kawo mutum 20, kai ka kawo 10, kai ka kawo 5, haka za a bi a raba kuɗin. Wani ma wanda shi ya dace amfana ba zai amfana ba.
Ba zai amfana.
So wannan shine hanyar da gwamnati za ta bi cikin sauƙi idan har tana da niyan taimakawa mutane 'yan ƙasa. Wannan shine hanyar za ta bi cikin sauƙi A shawara na ne nake gani abubuwan da nake gani ya kamata a ce ta yi, ba wai ya zama, of course da na ga akwai an samu ɗan sauƙi 'yan watannin nan wajen neman bashi da bashi shika da gwamnati take ci daga wasu ƙasashe, cewa tana da kuɗaɗen da a yanzu sanadiyar yawa sanadiyar cire tallafin man nan tana da kuɗaɗen da za ta sayo, wato za ta ba da wannan tallafin.
Ba sai ta ciyo bashi ba.
To wani abu, duk da wani abu da ya shigo kwanan nan ake tattauna shi ne, ba a gama wancan maganar tallafin ba, amma kuma sai ga shugaban ƙasa ya zo yana faɗan wasu kuɗaɗe masu nauyi wanda yake za a yi amfani da su wajen sayo shi shugaban ƙasa da matarsa da shi mataimakin shugaban ƙasa da wasu mukarraban gwamnati wasu wato motoci na musamman. Duk daga halin da 'yan ƙasa take ciki, ƙasa take ciki, ba a dubi wannan halin da muke ciki na hauhawar, wato wani yakan iya, wani sau ɗaya yake iya cin abinci a rana. Me yasa za a kawo irin wannan batun a daidai wannan lokacin? To shi yasa wannan ɗan talaka, kullum talaka a Najeriya, nake cewa talakan Najeriya ya saba da wahala, sannan kuma ɓangarori da dama ya dawo daga rakiyar gwamnati. Idan gwamnati ta ce za ta yi abu, an kai matsayin da talaka sai dai ya ce a yi dai mu gani ko kuma muna jira mu gani.
Bai da wani cikakken ƙarfin gwiwa akan gwamnati.
Ba shi da ƙarfin gwiwa, ba shi kuma da tabbacin cewa abu, musamman abu ya faru a ce za a yi kwamiti. Da zaran an ce za a yi kwamiti, ɗan Najeriya ya san cewa kawai wannan magana ko ma wace irin magana ce ta shiriri ce.
To Malam Muhammad Muktar, muna godiya. Duba da lokaci ina gani a nan damu dasa aya. Muna godiya da lokacin da ka ba mu. To masu kallon mu, duka duka iya abin da ya sauka kenan a cikin shirin Hannunka Mai Sanda na wannan mako. A madadin shi bakon namu Malam Muhammad Muktar Umar da kuma abokanan aiki da suka taimaka wannan shiri ya iso gare ku. Ni Salisu Ibrahim Garas nake ce muku bisalam.
Shirin Hannunka Mai Sanda kenan da muka karɓo shi daga birnin tarayya Abuja, da fatan za mu amfana daga abubuwan da muka saurara.
To yanzu kuma za mu ɗau faifanmu na ƙarshe. Kada ku manta, idan mun dawo za ku karkaɗe kunnuwa. Yau ma kamar kullum mu muku tanadin zafafa kuma labarai da ɗumi-ɗuminsu.
Ai abin ya motsa.
Marhaban muke da ke tashar.
Albishirin kuma abota kallon gidan talabijin na Farin Wata. Shin ko kun san cewa za ku iya kallon dukkanin shirye-shiryen tashar Farin Wata cikin sauƙi? Eh, cikin sauƙi. Kawai ku garzaya Play Store ku sauke manhajar Avo don kallon dukkanin shirye-shiryen mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya a lokacin da kuke so. Muna nan a tasha mai lamba 155 akan manhajar Avo. Farin Wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar